19 ga watan Agusta shekara ta 2024, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Farfesa Abdallah Sale Usman Pakistan a matsayin shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, wato NAHCON. Wannan naɗin ya sanya farin ciki da kwanciyar hankali a zukatan musulmin Najeriya baki ɗaya. Domin an tabbatar da cewa an sanya mutum mai ilimin addini, nagarta da hangen nesa a kan madafun iko. Farfesa Abdallah Sale Usman, wanda ake kira Pakistan, ya shahara da ilimin addini, fahimta kan al'amuran na aikin hajji da kuma adalci da kishin al'ummarsa. Yana hawa kan shugabanci, bai tsaya ɓata lokaci ba, ya kama aiki ba kama kafar yaro. Yana ƙoƙarin sake fasalin hukumar zuwa tsari mai inganci, gaskiya da kuma mutuntawa. Wani abin da ya fi ɗaukar hankali a bana shine yadda Farfesa Abdallah Sale Usman ya sadaukar da kansa gaba ɗaya da hidimtawa alhazai. Duk da kasancewarsa ƙasa mai tsarki, bai samu damar yin aikin hajji ba, domin ya fifita jin daɗin alhazai sama da nasa. A madadin haka, ya riƙa yawo da kansa a cikin motar ambulance, yana zagayawa wurare daban-daban daga masaukan alhazai zuwa Mina da Arfa, yana tabbatar da cewa komai yana tafiya cikin tsari, lafiya da kuma kulawa. Wannan ya tabbatar da cewa shugabanci na gari ba ofis yake ba, yana cikin hidima da jajircewa. A bana alhazai daga ko'ina a faɗin Najeriya sun shaida aikin haji mafi nutsuwa da jin daɗi da suka taɓa gani. Farin ciki da godiya suka bayyana a fuskokinsu daga lokacin tashi zuwa Madina har zuwa Mina da kuma Arfa. An gudanar da aikin haji cikin tsari, aminci da kulawa ta musamman. Har ma waɗanda ba su samu damar zuwa aikin haji ba sun riƙa yabawa da ƙoƙarin shugaban NAHCON, suna cewa a wannan karo aikin haji ya koma na musamman. A wannan bidiyon za mu zayyano muku waɗansu nasarori guda 10 mafi girma da sabon shugaban NAHCON ya samu tun bayan ɗarewarsa karagar mulkin hukumar. Ga su kamar haka. Na farko, maido da hakkokin alhazai na shekarar baya. Tun daga farkon hawan mulkinsa, Farfesa Abdallah ya ziyarci ƙasar Saudiya domin dawo da haƙƙoƙin alhazai na shekarar 2023. Ya tabbatar da an dawo musu da kuɗaɗensu da suka haura naira biliyan 5, abin da ya nuna gaskiya da adalci na haƙiƙa. Bayan an dawo da kuɗaɗen, ya tsaya tsayin daka wajen tabbatarwa kowane alhaji na waccan lokacin ya karɓi haƙoƙinsa ba tare da fincina ba. Na biyu, dakatar da hauhawar kuɗin aikin haji. A duk shekara ana samun ƙaruwar kuɗin aikin haji, amma a bana an samu sauƙi da daidaito. Ƙarƙashin jagorancin Farfesa Pakistan, kuɗin bai ƙaru kamar yadda aka saba ba. A madadin hakan ma sai ragi da aka samu idan aka kwatanta da hajjin shekarar da ta gabata, abin da ya baiwa dubban musulmi damar zuwa ƙasa mai tsarki. Na uku kuma, tafiya da dawowar alhazai akan lokaci. A wannan shekara an tabbatar da tafiya da dawowa akan lokaci, babu jinkiri, babu ruɗani. Wannan ya dawo da gamsuwa da mutunci ga hukumar NAHCON da Najeriya baki ɗaya. Idan muka je ga na hudun kuwa, samar da ingantaccen ɓangaren sufuri. Motocin sufuri da ke jigilar alhazai sun samu sabuntawa da kulawa ta musamman. Tsarin sufuri ya kasance cikin tsafta, aminci da nutsuwa, kuma an yi kowace zirga-zirga akan lokaci, babu jinkiri da haufi. Alhazai da dama sun bayyana cewa wannan ne aikin haji da suka fi jin daɗin sa. Na biyar kuwa, samar da masauki masu kyau a Madina kusa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Farfesa Pakistan ya tabbatar da samarwa da alhazai masauki na zamani da tsafta a Madina kuma kusa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ko a ƙafa mutum zai iya zuwansa. Wannan ya taimaka wa alhazai wajen yin ibada cikin sauƙi da nutsuwa. Sun yaba da cewa ba su taɓa samun irin wannan kulawa ba, domin a shekarun baya samun irin waɗannan masaukai sai masu hannu da shuni. Na shidan ko shine kore fargabar tashi da dawowar alhazai. Daga cikin fargabar da alhazai ke samu a kowane lokaci akwai samun jinkirin tafiya zuwa ƙasa mai tsarki. Wasu lokutan ma har wasu su kasa samun damar tafiya duk da sun samu biza. A can ƙasa mai tsarki kuwa, wasu mahajjata sai sun fara takayyara sakamakon ƙarewar guzurinsu kafin a fara dawo da su gida Najeriya. A bana dukkan tsare-tsaren sun kasance cikin inganci da kulawa. An fara jigilar alhazai akan lokaci, zuwa da dawowa cikin sauƙi ba tare da samar da fargaba a zuciyar alhazai ba. Wannan ya tabbatar da cewa hukumar NAHCON ƙarƙashin Pakistan ta dawo da martaba a idon duniya. Idan muka je ga na bakwai shine samar da masauki masu kyau a Mina da kuma Arfa. A Mina da Arfa an samar da masauki masu tsafta da inganci. Wannan ya taimaka wa alhazai wajen gudanar da ibada cikin sauƙi da nutsuwa. Sun yaba da cewa Wahala ta ragu sosai a wannan shekara. Na takwas, tsarin abinci mai inganci da ɗanɗano. A bana tsarin abinci ya kasance abin koyi, an riƙa baiwa alhazai abinci mai kyau, mai ɗanɗano da tsafta. Babu wanda ya koka, kowa ya gamsu da irin abincin da ake baiwa alhazai a kowane rana. Na tara, samar da tsarin sauƙaƙawa alhazai zafi. A wuraren Mina da Arfa an tanaji firij-firij da aka cika da lemuna iri-iri, ice cream, kayan marmari da ruwa mai sanyi. Wannan sabon tsari ya ƙara farin ciki da nutsuwa ga alhazai, abinda bai taɓa faruwa ba a baya. Na ƙarshen su, sauƙin yanayi da jin daɗin aiki. A wannan shekara aikin haji ya kasance mai sauƙi cikin yanayi mai daɗi da nutsuwa. Alhazai sun gudanar da ibadarsu cikin kwanciyar hankali da farin ciki. Sun ce, "Mun ji daɗin aikin haji fiye da kowace shekara." A taƙaice, Farfesa Abdullah Sale Usman Pakistan ya tabbatar da cewa shugabanci hidima ne ba mulki ba. Ya sadaukar da lokacinsa don tabbatar da jin daɗin alhazai. Ya dawo da aminci, girmamawa, mutunci ga hukumar NAHCON. A yau kowa ya yarda cewa a ƙarƙashin jagorancinsa aikin hajji na Najeriya ya shiga sabon zamani. Allah ya ƙara masa basira, ya kare shi daga maƙiya, ya kuma bashi damar ci gaba da wannan aiki na alkhairi cikin nasara da yardar Allah. Wannan saƙo ne na wayar da kan al'umma daga tashar Aminci TV. Aminci TV, faɗa alkhairi.